Assalamu alaikum. A fatan kowa na lafiya, so masha Allah. Lallai dangane da tsarin iFood Economy, zan ce a jira mu. So lallai akwai abin da muka je muna dubawa, shi ya sa muka ce a jira. So a farko dai idan mutum ya shiga home ɗin shi kamar haka, nan gurin zai ga alaikum. So masha Allah, zai nuna dashboard kamar haka. A nan gurin idan ka shigo gurin commission a farko sanda shi upline nawa yayi, ga inda suka saka withdraw, kai tsaye za ka ga withdrawal. Misali sai ya rubuta, misali zan ce zan cire 5000, ga shi nan. To sai in danna nan withdraw, muna gani. So a ɗazu da na ce kowa ya jira mu tukunna, kada mutum ya je ya ci gaba da yin wani abu a ciki. Lallai ba nan gurin. To yanzu sun zo suna so su gyara ne, za a sa bankuna. Ɗazu a meeting ɗin da muka shiga sun yi bayani, sannan sun faɗa kuma sun ja hankali kan cewa in dai za ka yi payment, to ka tabbata already account ɗinka ya riga ya zama saiti. Kawai da ka yi register za ka tura kuɗinka, saboda akwai wasu time da ake badawa. Kada sai time ɗin ya zo ya cika ka zo ka tura kuɗinka bayan system automatic ya riga ya gama komai da komai ya yi rejecting, sai ka fita. So wannan shine, duk wanda zai tura ya tabbata kuma zai tura ne da wallet. Da wallet, ba wai da irin USSD ba. Wasu har yanzu suna yin transfer da USSD, kuma wannan ba daidai ba ne. Sannan wasu suka ce, shin zan iya buɗe account guda ukun duka da waya ɗaya? Eh, za ka iya mana, ai site ne kawai. Sannan zan iya yin transfer ɗin kuɗin duka da account ɗaya? Eh, shi ma yana yi. Ko wani ma za ka iya mishi. Misali mutum ya gama register, ya je gun payment, ya ɗauki account number ya sa transfer, in dai wannan lambobin sun fara. To kana tura kuɗin, kana dawowa zai nuna maka inda za ka danna submit. Idan bai nuna maka ba ma ya wuce gaba ɗaya, shi kenan, sai ka ga proceed. Kana dannawa zai buɗe maka cikin account ɗinka. Amma idan za a yi payment a yi amfani da bankin Titanic ɗin nan, Paystack Titan, Paystack Titan. Yauwa, Wema ɗin nan yana daɗewa kamar bai je musu ba, to nan ake samun problem. So wannan shine update ɗin da muka ce za mu yi mu jira. So in Allah ya kai mu gobe, za mu ci gaba da dubawa. Idan komai ya ready, muka yi withdrawal, komai successful, sai mu ba da dama a ci gaba da saka kuɗi, a ci gaba da investment in sha Allahu Rabbi kamar yadda muka faɗa. So wannan shine update ɗin da za mu kawo dangane da abin da ya faru. Misali yanzu nan mu ce mun sa account number nan, sai mu za ku ga nan ba bankuna. So in Allah ya kai mu duk dai in sun gama dai za su sanar da mu. Mu zo mu duba mu yi withdraw ɗin mu ya sauka kamar yadda aka fara muka kawo muku. So lallai an gwada komai lafiya. Ina ga abin da suka tsaya gyare-gyaren kenan. Dan sun ga tafiya in sha Allahu Rabbi za ta haifar da ɗa mai ido. Mutane sun karɓi a platform ɗin 100%. So Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu nasara, sharrin da ke ciki kuma Allah ya tsare mu, alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu da shi. Allah ya sa mana albarka akan duk abin da muke nema a tafiyar mu da kuma duk wani abin da muke kai da duk wani abin da za mu yi yanzu ko anjima ko gobe ko har abada in sha Allahu ta'ala. Kada Allah ya ba mu dama ko ikon shiga abin da zai cutar da mu ko abin da zai cutar da addinin mu ko wani abu da zai zama na cewa haram muke ci. Allah ta'ala ya taimake mu, asarorin da muka yi Allah ya sa mu yi recover. Allah ya kawo mana hanyar da za ta zama ita ce tsira a gare mu baki ɗaya. Ya zama na mun manta da duk wasu wahalhalu da muka taɓa sha a harkar networking in sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Sai a ɗan ƙara jiran mu kaɗan, za mu zo da update in sha Allahu Rabbi idan komai ya settle. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Thank you so much. Ina mana fatan alkhairi, fatan za mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.